Haba, haba, haba baby, maganar nan kin mun shi a falo, me ya kuma na neman ki sake jaddada min kuma a yanzu? Me amfanin haka?
To mai gida, ai na san ka da mantuwa ne.
To, ai mantuwa zuwa yake. Duk wani abu da yake da muhimmanci a tattare da kai ba lalai ne ka manta ba. Sai dai idan har hakan ta kasancewa, duk da kasancewa duk ɗa namiji da kike gan shi, abubuwan da yake kansa ma ya ishe shi. Shi sa wani lokacin za ku yi magana, za ku yi ma mazajen ku magana a lokacin da suka dawo. To a lokacin ba su gama sauka ba, ƙarshe lokacin wani ya namijin ɗan uwansu ko abokin kasuwanci ko abokin mu'amala ko makoci a kasuwa ko ya bakanta masa rai. Sai ya hau sama. Fushin wancan sai ya dawo kan misali kamar ni yanzu da ke ba fata nake ba. An bata min sai kawai fushin wani da ya bata min sai ya dawo kanki. Shi yasa idan namiji ya dawo gida ƙoƙari ake a tattare shi kuma a sa shi nishaɗi. Ni ba zan manta da wannan maganar da muka yi da ke ba.
To mai gida, ai Ka san ina maka uzuri, ni buri na dawowa da wuri.
Me ya dai ma damuwa? Don ka dawo haka.
Kawai ka dinga dawowa da wuri. A koda wani lokaci ina buƙatar ka a cikin gidan nan.
Haka ne. To amma
In na kira ka a waya aiki ya maka yawa.
Haka ne. Hakika ina ga wayar gida a wajen namiji yana da matuƙar muhimmanci saboda a nan ne zai iya sanin damuwar da yake faruwa a cikin gidansa.
Haka ne.
Ko kuma a unguwar da yake za a iya gaya masa ga wani lalura da yake tasowa, in ya tashi shigowa kai ya shigo ta kaza, ya billo ta kaza saboda halin tsaron rayuwa.
Haka ne mai gida, to ai kaga idan rashin dawowarka da wurin nan akwai matsala. Wani lokaci rashin lafiya in ta taso ko wani uzuri. Kafin ka dawo ma lokaci ya ƙure.
To idan me ya amfanin waya?
Wayar wani lokaci in na kira ka kana aiki. Za ka fita daga gida ne in dame ka da kiran waya?
Eh haka ne, kin san ga ba kowane namiji ne ke buƙatar haka ba. Saboda akwai namijin da idan ya ga kira waya daga gida to hankalinka sai kan tashi, kan tunanin wani abu ne in ba dai a haka aka saba da zamantakewar ba.
To haka ne mai gida.
To amma ba komi. Ina son da ke da sauran 'yan uwa 'yan mata 'yan uwanki su fahimta. Duk lokacin da namiji ya jinkirin dawowa irin haka, wani lokacin ina kasuwa yake bai gama harkar kasuwancinsa ba, ko wani abokin cinikayyarsa lokacin da ake dab da rufewa ya ce tsaya ina son karɓi kaya kaza, wanda kuma shi ke da haƙƙin ba da wannan abu. Kuma in ba haka ba wani lokacin ka tafo abin hawan nan ya baka matsala. Ai kin san ƙarfe baya da tabbas.
Mai gida, amma dare idan yayi ai lokacin mu ne mu ma ko?
Haka ne kuma fa.
Ka san muna buƙatar mazajen mu a cikin gida.
Haka ne gaskiya, dole a baku lokaci.
To shine ai daga gari ya waye kun tafi kasuwa.
Haka ne.
Daren ma ba za a dawo da wuri ba.
Eh haka ne.
To kaga ta ina za a fahimci juna har a san ana baka kulawar soyayya da waye waye.
A gaskiya kulawa fa soyayya ne, sai in ce fa in dai a kanki ne na gama samun kulawar soyayya saboda kullun ƙaruwa yake.
Na san da haka mai gida, ni ma na san kana kulawa da ni kuma kana ƙaunata, kawai dai ina son wannan abin dan Allah a gyara.
To ni kuma zan miki shi.
Shikenan shi yasa nake daɗa son ka.
In Allah ya so ya in Ni ma shi yasa son ki da ƙaunar ki yake ƙara ƙaruwa a cikin babban birnin zuciya ta su da local government har da wata.
Godiya nake mai gida.
To ni ma haka.
Ina nan ina jiran dawowanka yau da
To ne miki alƙawari insha Allah zan ma ware wata rana guda wanda ba zan je kasuwar ba. Kawai ina tare da ke.
Allah nuna mana wannan rana.
Saboda abin da nake gudu ka Alhaji ya killa ya ce to yaron nan saboda na ba shi auren ƴata. Ko na ba shi auren ƴata sai ya je ya ninke a gida suna ta soyayyar su, bai damu da ya zo ya kula min da dukiyata ba. Ke kuma sai ya ce bai ki damu da dukiyar mahaifinki ba.
Ba abin da zai ci tunda ni dai yarsa ce.
Allah. Haka ne.
Kuma ni kake kulawa da ni.
Haka ne gaskiya.
Kuma dukiyar ma ta waye?
Ta ku ce.
Taka ce tunda ni taka ce.
Haka ne, haka ne ba. To Allah ya ƙara wa Alhaji lafiya.
To amin amin.
Kuma Allah ba mu ikon ci gaba da biyayya ga iyayenmu.
Amin ya Allah. ina maka
Ni kuma Allah ci gaba da bani ikon faranta miki. Ke kuma fa?
Mai gida, ina maka addu'ar ka je lafiya. ka dawo lafiya.
Na ce ke kuma fa? To Allah ya so haka.
Ƙaunar ka tana nan tana ƙara shiga.
Kai ne to Allah tabbatar da alheri.
To amin.
Wato wani abu da ya bani mamaki. Wasu soyayya sukan watse daga lokacin da aka yi aure sai ta ragu. Sai na gani kuma soyayya ta da ke sai ƙara ƙaruwa ta yi kuma ta ƙara ginuwa. Me sirrin ne?
To ai sirrin ka san mene ne?
Eh, haka ne.
Mun yarda da junanmu tun kafin mu yi aure.
Gaskiya ne.
Na san halinka, ka san nawa.
Wannan haka yake.
Kuma mun yi aure domin Allah.
San masu iya magana na cewa gaskiya da aminci mai daɗi ya fi ɗan uwa mamugunci.
Yawwa mai gida.
Allah ya bar
Shi yasa nake ƙara son ka. Allah ya tsare mun kai banda kallon 'yan mata.
A ina in na gan su ma ni ido na rufewa yake, sai in ga kaman idon nawa kaman ina da yanar ido, sai sun wuce sai kuma in ga ido na wasu yau.
Shi yasa nake daɗa son ka, baby na.
Ni ma haka, baby, saboda ba zai yiwu in ije ki a gida a raba ki da kowa kuma in ji ina cin amanar ki.
Na gode, baby na.
Na barki lafiya.
Allah ya kiyaye. A da lafiya.
Amin, amin. Sai na dawo.
Allah ya tsare.
Amin, amin.
Alaikum salam. Na akwai na gajiya. Za ka makaranta? To ba da matsala ku?
Ba matsala.
Allah ya miki albarka. Kiyaye.
Na gode.
To ma da. Ya kukin dawo mana. Particularly redemption. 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 Ya ce redemption. Redemption kenan. Yanzu da ke redemption.
Ga mai cutar
Bari ga maka.
Kishin iyali.
Malam, zancen yarinyar kai ba kai saka mutuncin wallahi ba kai ba waye kai ko ayu ba zai za ka zo mai magana ga inda muka sa magana saboda ba dan mutunci ba ne kai muka ce za ka ga mana magana to baka isa ba wallahi.
Baba, lokacin da aka yi abin nan ina ga ina da buƙatar in barta ta ci gaba da karatu, yanzu kuma na ga bani da buƙatar na barta ta ci gaba da karatu.
To saboda ba ka kunya a gaban iyayenka, a gaban mu da ga mu ga iyayenka ga ka ga ta sai inda magana za ta ci gaba da karatu kuma sai yanzu ka dawo ka ce baka yarda ba ko ayu dan muka ce ko zaman ka muke yi.
Yanzu baba dole sai ta ci gaba da karatu.
Na rantse da Allah idan ba so kake ka zuba da balin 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 masifa ba duk kanka daga cikin wannan magana sai ta ci gaba da magana. Mu boko muka sani, mu boko muka iya, gaban mu da bayan mu boko, kan mu da ƙasa mu boko, ba wani ilimi da muka sani in ba boko ba. To sai ko ta yi ba haka ba ku rabu.
Wani ga ilimin nan ta samu daidai gwargwado.
Wallahi sai ta ci gaba da karatun nan. Ko kai Allah.
Kenan ba. Ta matsa za ta yi karatun kuma an fi ƙarfi na ta ko'ina, sai in ce Allah ya taimaka.
Amin amin.
Za a bar ta ta ci gaba.
To ka dinga zage ni.
Ba zan zage ka baba.
Ina magana kana wani Allah ya ba da sa'a. Dan tafi zagi ji ba ku? Ni kai na ga maka ni wallahi.
Allah ya taimaka.
Ga mai cutar iyali.
Menene? Ai namiji mijin mace huɗu ne. Yanzu ma in ka ce zaka ƙara da ita ai ba abin damuwa ba ne. Sadaki fa kawai zaka bayar ka ɗau matar ka ku tafi.
To gaskiya mama, ni kaina na san ta ƙaunace ni fiye da misaltawa. Sakamakon ni yanzu gaskiya ba ni da ƙarfin da zan riƙe mata guda biyu. Kuma ina zaune a lafiya da matata, kin ga ba zai yiwu in ƙara mata kishiya ba.
To shikenan, tashi ka je. Yauwa Ruma, abin da ya sa na ce ki zo mu ɗan yi tattauna wannan ɗan shawarwari ne zan baki Ruma. Kin ga dai kin yi wancan auren. Kin sha wuya, baki ji daɗi ba, kuma zaman lafiya bai samu ba. Kuma abin da nake so ni ma ban samu ba. To saboda haka kin ga wannan mijinki kika ce kin ji kin gani kina so. Kin ga zaman da kika yi a cikin gidan nan kafin ki samu wannan mijin. Amma fa ba laifinki ba ne, laifina ne. Saboda ni ce na biyo ruɗin duniya saboda wai mu samu arziki, saboda mu huta. Kuma wani baya wani arziki sai idan Allah ne ya masa ko? To saboda haka ni dai yanzu mijin nan ke kika kawo shi, dan Allah dan Annabi. In an yi auren nan ki bi mijinki sau da ƙafa, kada ki yadda da zigar mutane, kada ki yadda da zigar ƙawaye. Tunda ke kika ce kina so, ni na yi bar na bari. Dan Allah dan Annabi a zauna lafiya. Dan Allah dan Annabi a zauna lafiya. Saboda ni ma ki kankaro min mutunci na a wajen mijin nan naki. Wannan tarbiyyar da muka yi miki, dan Allah ki nuna wa duniya cewa mun miki tarbiyya. Kar ki watsa min ƙasa a ido. Ina yi bar na bari. Saboda a zauna lafiya. Kin ji Ruma? Yawwa, Allah ya muku albarka. Allah ya ba da zaman lafiya. To.
Ashe abu ya matso.
Abu ya matso fa wallahi.
To me kika shirya mana ne?
Ƙawata, in ban da abinki wani shirye-shirye. Auren nan fa ba na farko ba ne. Kin gan wancan baba ta ce ta sani dole na aure sa. Amma kin gan wannan ina son shi tsakani da Allah kuma yana so na. To kin gan ko da an ɗan tara mutane kaɗan an mana addu'a shikenan ya ishe mu.
Haka ne, to dama na zo ne in tambaye ki wannan anko ɗin guda ɗaya ya isa ko kuma za mu ƙara.
In ban da abinki wancan guda ɗayan ya isa. Wanda bata da ƙarfi za ta iya sa kowane irin kayanta ta zo, ni dai kawai a zo a taya ni murna nake so.
To shikenan, dama dai na zo ne na ji halin da ake ciki saboda na ci gaba da sanar da ƙawayenmu sauran abin da muke ciki. Shi yasa na ce bari in tuntuɓe ki in ji ya muke ciki.
To shikenan ƙawata.
To ni bari in tafi, duk yanda kuka yi sai in ji ki.
To mu je na taka miki.
Yau na ganki cikin farin ciki.
Ba dole yau ka gani cikin farin ciki. Kai kanka in ka san abin da ya sa ni cikin farin ciki, kai ma za ka kasance cikin farin ciki.
To wannan wani irin farin ciki ne kuwa?
To albishirinka.
Goro.
Fari ko ja?
Fari.
Dama umma na ne ta ce na sanar da kai cewa ka turo.
Dan Allah. Kai, amma na gode wa Allah, na yi farin ciki sosai wallahi. Kai, amma gaskiya na ji daɗi. Haba ko ke fa? Haba dan Allah. Yanzu kika burge ni wallahi, amma can sai yawo kike da hankali na kai. Amma na ji daɗi sosai gaskiya. Na ji daɗi sosai wallahi.
A'a. Na'am.
Ina kwana.
Lafiya ƙalau, ina gajiya.
Ba gajiya, ya gida, ya kwana biyu?
A'a. Kai. Gaskiya abin sha'awa. Kin ga inda kika yi kyau? Haka nake so. Kin ga inda kika yi wani kyau, kika yi fresh. Gaskiya auren nan ya karɓe ki. To, kin ga ƙawaye, aminiya, kada matar da ta zo gidan mijinki ta zo ta ziga ki, kika zo kika wa mijinki abin da ba daidai ba. Yana yi bari na bari. Kin ji ko? Kar ki yadda ki sauka daga kan tarbiyyar da muka baki. Yarinya kin yi kyau kamar ba ke ba? Kai, gaskiya mijin nan naki Allah ya masa albarka. Kai, Allah ya muku ma albarka gaba ɗaya. Kowane lokaci addu'a nake. Kowane lokaci addu'a nake saboda ni kwanciyar hankalinki shine nawa. Ai yarinya ka ta zauna a gidan miji shine kwanciyar hankalinka. Kuma sannan ki iya tattali. Ba a son mace albazazzara. Kin san halin rayuwar nan ba. Kin san komai yayi tsauri. Kar ki ga an zo an ajiye miki komai buhu buhu. Ki yi almabazaranci, ki riƙa ɗiba kina watsan masa da kayan abinci. Dan ko ɗiba kika dafa da yawa kika zubar a magudana, kin ga kin yi almabazaranci ko? Kin ga kuma Allah ba zai bar ki baro masa'u. Mijinki ba abin da baya miki, ba abin da baya mana. Duk abin da yake so ki masa, ki bi mijinki sau da ƙafa. Kin ga auren da ya mutu wancan kwanaki, ko in ce ya fi ƙarfin kwanaki shekaru, ai kin ga kin daɗe baki samu miji ba ko? Yanzu Allah ya kashe ya ba ki ɗan albarka. To ki ririta, ki ririta. Ni ma wallahi da an samu wani ya ɗan aure ni, ni ma haka nake so. Saboda ai da ƙarfi na ko? A'a. Ina sha'awar in ga yarinya ta aure in ganta luƙui-luƙui ba kamar kazan mayu ba. A'a. To, Ruma Ruma. Yarinya albarka.
Umma.
Na'am.
Kafin na manta.
Eh.
Ya ce da ɗan baki ki sayan goro.
A'a, kuma dai? Kai. Kai, wannan yaro Allah ya masa albarka, Allah ya bar ku tare. Allah ya ba ku zuri'a mai amfani. Kai. Ba a gajiya. Komai a tafi, abinci, abin sha. Naman zabin nan ran haka aka yanko min zabi guda huɗu aka kawo mini. Allah ya masa albarka wallahi. A'a.
Umma, kafin na manta me zaki ce? Bari na shiga na dafa miki.
Eh to. Je ki ki dafa abinci. Ki dan dai duk ma dai abin da ki dai dafa abin da kike so. Eh, ki dafa abin da kike so.
To bari na shiga da Umma.
Eh, je ki ki dafa. A'a. Ikon Allah. A'a. Kai, Allah ya kashe ya bani.
Allah ya ci gaba da zaunar da ke lafiya.
Abin da ya sa dama na ce ta turo min kai ka zo, ina son za mu yi magana da kai ne, tunda dai kun tsaya kun fahimci junanku, kuma ta tsai da kai ta ce kai take so. To don Allah don Annabi a san abin da ake ciki. Ka je ka samu mahaifanka, kana ji na? Su zo su samu ƙanin mahaifinta a je a yi magana a can. In ya so sai a zo a yi shirye-shiryen biki, ko ba haka ba?
To shikenan Umma, ba matsala insha Allah.
Yawwa, kuma da Allah shawara abin da nake so da kai, idan an yi wannan aure, ka ga yarinyar nan akwai mazaje da yawa da suka zo suka fito neman aurenta, amma duk ta zubar da su, kai ta zaɓa. To don Allah don Annabi ka riƙe amanarta, ka kula da ita, ka zama gatanta.
Insha Allah.
Yanzu ta bar ƙarƙashin kulawata ta koma ɓangaren ka, kai ne uwarta, kai ne ubanta, kaga yarinyar nan marainiya ce. Don Allah kar wani abu ya je ya zo.
Insha Allah Umma.
Ku zauna lafiya. Ka riƙe amanarta don Allah don Annabi, shi nake neman arziki a gare ka.
Insha Allah Umma, wannan ba matsala. Kamar yadda kika faɗa kuma akwai kyakkyawan fahimta tsakanin da ita. Maganar kulawa kuma zan yi iya ƙoƙarina, ba sai na cika baki ba.
Haka ne.
Zan yi iya ƙoƙarina insha Allah.
To Allah ya bada iko, Allah ya muku albarka, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Umma, ga wannan sai dai ba yawa.
Ba a hada kuma wata ɗawainiya don Allah.
Wallahi ba yawa, na gode.
To Allah ya albarka, madalla, an gode. Allah ya albarka. To a gaida mutan gida.
Za ki ji insha
Allah ya muku albarka. Allah sa a yi a sa'a. To, a ikon Allah. Abin na yi ne, kora sauro da gatari. Kai ka kai kai 4,000 a to madalla. A bari in ɓoye su ana haka. To Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah shige mana gaba.
Amarya kenan. Ai yau cike nake da farin ciki sosai da Allah ya ƙaddarta kika zama matata. Ba ƙaramin farin ciki ne ba. Wallahi duk da an ɗaura mana aure ban samu natsuwa ba har sai da aka kawo ki gidana tsundum, sannan hankali na ya kwanta.
Baby, ka san an ce wani baya auren matan wani, kuma sannan matan mutum kabarinsa.
Wannan gaskiya ne.
Ni fa dama Allah ya yi ni ne domin ka.
Kuma ni ma Allah ya yi ni domin ki ba?
Shi yasa nake ganin muna kama.
Allah ko? Allah?
Eh wallahi.
Gaskiya ne. Ai baby, na fuskanci barazana iri daban-daban a kanki saboda irin tarin samarin da suke zuwa gurinki. Na san sun fi ni ƙarfi, sun fi ni dama. Amma wani iko na Allah yau gashi kin kasance matata. Ina alfahari da wannan ranar kuma ina alfahari da ke.
To, ni dai baby fata na Allah Ubangiji ya sa ka riƙe ni bisa amana. Allah kar ka kawo wata fitina da za ta shiga tsakaninmu. Sannan kuma Allah ya sa ba za ka min kishiya ba, daga ni sai 'ya'yana.
A'a, ai baby daga ke ba ƙari, ke kaɗai ce. Daga ke ba ƙari.
Allah ai mi? Allah Ubangiji kuma ya bani. Ka san me nake tunawa? Lokacin da muka je sa haƙori can.
Gaskiya ba ki da manta wallahi. Kai, wallahi ba ki da manta.
Yake gaskiya kun dace, kun yi mata. Baby, ina ta sa ka hira, ya kamata ka ci abinci.
A'a, ba na jin yunwa, ki bani ma wannan hirar ma da kika mun ciki na cika.